Turan gini, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi na damu Jarud. Yanzu ya za a yi ka yi auren nan zuwa wannan Juma'ar mai zuwa? Ƙarin auren nan shine kawai farin ciki na, Jarud. Hajiya Fatima ta faɗi, ita fa bata ƙi a yanzu in zai yiwu ba a ɗaura masa auren. Ji take kamar ta rufe idonta ta buɗe ta ga ya warke. Kallonta Jarud ya yi cikin mamaki. Shi fa ya fara tunanin anya ba mungun sihiri mai maganin nan ya mata ba. Saboda ya ga bata taɓa shiga damuwar da ta shiga ba yanzu akan sauran aurensa da ya yi. Amma wannan ya kula da mahimmanci sosai ta ɗauki abin fiye da tunani. Yanzu Ammu, kina ganin ya dace don Allah? A ce namiji kamar ni shekara 50 in auri 'yar shekara 16? Haba Ammu, ana ganin mutunci na, don Allah kar ki sa hannunki a zubewar mutunci na. Ban taɓa miki musu ba. Yau tunda na ce ba na so a ƙyale ni kawai. Ammu, ni kaɗai na san damuwata. Don Allah kar ku ƙara min wata damuwar Ammu. A bar ni da wadda nake ciki. Ni wallahi in dai sai na auri 'yar shekara 16, gwara in haƙura da samun lafiyar in mutu a haka. Har ga Allah, ko na auri 'yar shekara 16, Ammu, ba zan iya wani abu da ita ba ko na warke. Maganin a yi kawai, kar a fara. Don girman Allah Ammu, ki ƙyale ni da maganar nan. Wallahi daga jiya zuwa yau duk na ji son in warke ma ya fita a raina. Zan samu mai martaba kawai, a min lamani in saki Zulaiha da ita ma Aishar. Ƙwara in yi rayuwata ni kaɗai. Ammu, za ta fi min daɗi akan wani tashin hankalin. Sai in mutu ina bautar Allah. Hajiya Fatima ta yi shiru tana sauraron kalaman. Nan da nan tausayinsa da ke ranta sai ya kuma ninkuwa. Ta miƙe haɗi da cewa, zan yi tunani akan maganarka. Nan da zuwa la'asar ka zo gida ka same ni. Ina so ka amshi maganinka ka fara amfani da su. Jarud ya ji daɗin ganin ta miƙe. Shi ma miƙewar ya yi, ta kalli saitin gabansa ta cikin wandonsa, ta ga dai babu dai wani alamun ɗa namiji. Kasancewar yana sanye da kayan bacci, riga da wando masu laushi da kwanciya a jiki. Hakan ya bata damar ganin yanayin surar jikinsa. A sace take kallon jikin nasa. Abinka da babbar mace mai hikima. Sam Jarud bai fahimci nan take kallo a jikinsa ba. Sai ya sha ma tunani take yi. Ya ga ta ƙure sa da ido, bai san ba shi take kallo ba. Mutuntakansa take kallo. Namiji har namiji, amma babu namijin. Allah ya isa tsakanina da duk wacce ta yi ma ɗana wannan mugun abin. Hajiya Fatima ta faɗi a ranta. Ammi, me kike tunani? Jarud ya tambaye ta. Firgigit ta yi kamar irin da gaske tunanin take yi. Ta basar kawai ta ce, ba komai. Ka zo anjimar, ina jiranka. In na ji shiru zan dawo. Don na kula baka ɗauki maganar da mahimmanci ba. Ta faɗi tana nufar hanyar fita a ɗakin nasa. Jarud ya biyo ta yana faɗin, Ammu, don Allah kar ki dawo, ki bari kawai ni in zo. Ai girmanki ya wuce ki zo inda nake. Sai dai ni in zo inda kike. Dalili ne ya kawo ni, na kasa daurewa ne. Kuma shi zai sake dawo da ni in baka zo ba. Cewar Hajiya Fatima. Jarud ya ce, ban san wani abu ya dame ki Ammu. In kika koma gida, ki kwanta ki yi bacci sosai. Don Allah Ummu ɗina, ban son kanki yayi ciwo. Ki kwantar da hankalinki. Hajiya Fatima ta ce, insha Allah zan yi ƙoƙari. Amma na san hankalina ba zai kwanta ba yanzu tukunna. Sai na ga miye ya yiwu. Daidai suka isa tsakiyar falon. Ta juya ta kalli Jarud da bai ce komai ba. Ka koma, time ɗin sallar biyu yayi. Gashi can ana ta kira, ka yi alwala ka je masallaci. Zan shiga gurin Zulaiha da Aisha mu gaisa a gurguje. Sai in wuce gida, saboda ina buƙatar bacci. Ina jiran zuwanka anjima. Jarud ya ce, to insha Allahu. Har bakin ƙofar fita fat ɗinsa zuwa fat ɗin Zulaiha ya raka ta. Daman ta san fat ɗin kowa a gidan. Gidan ba baƙonta ba ne ba. Ta shiga fat ɗin Zulaiha. A falo ta same ta suka gaisa, kanan ta koma fat ɗin Hajiya Aisha. Suka gaisa sannan ta bar gidan. Shi kuma Jarud yana dawowa fat ɗinsa.
Ya ji ciwon kansa ya kuma ninkuwa gabaki ɗaya daga jiya zuwa yau. Haushin kowa yake ji a duniyar nan banda Ammu, saboda itan bai isa ya ji haushinta ba, in har yana so ya gama da duniya lafiya. Ya faɗa bathroom ya yi alwala yana ta tunanika. Ɓacin rai ya cika sa. Ya yi nadamar zuwansa gun mai maganin nan ya fi a ƙirga. Ya fito ya nufi masallacin cikin gidan, kasancewar sallar ƙarfe 2 suke yi. Suka yi sallar suka idar. Ma'aikata na ta gaida su, a gaggauce yake amsawa. Ya haɗu da Malam Wanzam suka gaisa sama-sama. Har shi haushinsa yake ji, irin haushin da bai taɓa ji a kansa ba sai yau. Saboda duk shi ya ja masa wannan masifar. Ya ƙara kira masa tashin hankali bayan wanda yake ciki. Ya dawo part ɗinsa, jikinsa sam ba lakka. A falonsa na ƙasa ya yada zango, yayin da tunanin da ke ransa ya ƙara ninkuwa a kan na da. Ashe a da a aljanna yake, yanzu ne yake cikin damuwa tsundum. Shi wallahi gwara damuwarsa ta da akan wannan. Ana so a sa ni abin da ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ya faɗi yana juyawa ya kalli saman pop ɗin falon. Ji yake yi kamar kansa zai fashe don ciwon da yake ƙara yi masa. Allah kai mana maganin abin da ba za mu iya wa kanmu ba, Jarud ya faɗi yana shafo sumar kansa zuwa sajen fuskarsa. Daga jiya zuwa yau har ya ƙara ramewa. A hankali ya miƙe ya ƙara sanyin duka AC ɗin da ke falon, saboda sanyin ya masa kaɗan. Tururin da zuciyarsa ke yi masa yake haifar masa da jin zafi sosai a jikinsa. Daga jiya zuwa yau wani mugun zafi kawai yake ji. Haka ya wuni sakaka, jiki ba lakka, ga mugun ciwon kai na damunsa. Ya sha magani ya fi sau huɗu, duk ciwon kan ya ƙi sauka. Bayan ya dawo daga sallar la'asar, sanye yake da jallabiya dark yellow, ta sha aiki wuya da hannu. Ya isa ya ɗauki wayoyinsa, yana kunna iPhone X ɗinsa, ya ga saƙonnin Ammu kusan saƙonni uku. Buɗewa ya shiga yi, "Ina jiranka. Na kira wayarka a kashe." Su ne abin da ta ce a duk message ɗin guda uku. Yana cikin danna wayar kiranta ya shigo. "Ammu," shi ne abin da aka rubuta a screen ɗin wayar. Yana kallo har ta gama ringing bai ɗaga ba. Wayar na katsewa wani kiran ya ƙara shigowa. A karo na biyu ya ƙi ɗauka. Sai ma ya jawo durowa ɗin gefen gadonsa, inda key ɗin motarsa yake. Ya ɗauki key ɗin wata mota kawai ya fito daga ɗakin da wayoyinsa a hannunsa sai sauri yake yi. Har zuwa lokacin sai kiransa Ammu ke yi. Ya san da ta kira sa ta ji bai ɗauka ba, za ta ƙara dawowa gidan kamar yadda ta ce. Yana shirin fita daga part ɗinsa suka yi kicibis da Hajiya Aisha, wadda ta sha doguwar rigar material. Abinka da kalar hutu, komai ka sa sai ya yi maka kyau. Rigar ta amshe ta sosai, sai dai fuskar nan kamar an tuƙa taiba. Ta ci bleaching ta ƙoshi. Cikin kissa ta rusuna ta gaida su irin ladabin nan na matan da suka taɓa bariki. "Ranka ya daɗe, ina wuni?" Jarud ya amsa fuska babu yabo babu fallasa. "Barka dai, ya kuke?" "Lafiya lau ranka ya daɗe. Daman na ga yau kwana kusan 3 baka leƙo mu ba. Shi ne na leƙo in ga lafiya kake?" Cewar Hajiya Aisha. "Lafiya lau nake. 2 days ɗin nan ranar girkin ki ne. Ke ma me yasa baki zo inda nake ba? Ko ke ma saboda ban da amfani ne yasa baki zo ba?" Cewar Jarud da ya yi maganar zuciyarsa na ɗaci. Hajiya Aisha ta yi saurin cewa, "Wace ni ranka ya daɗe. Wallahi ban ji daɗi ba ne, zazzaɓi ke damuna. Amma jiya na dafa abinci na kawo maka dining. Haka na zo na kwashe na ga baka ci ba. Ka yi haƙuri in rashin zuwa na ya ɓata maka rai yallaɓai na. Na kira ka a waya in sanar da kai ban jin daɗi, sai kuma baka ɗaga ba." "Ok, kin je asibiti?" Jarud ya tambaye ta cikin kulawa. Ko wani nauyi da Allah ya ɗaura masa yana saukewa. Kawai dai shi matsalarsa kawai na kula da mace ne. "Na je ranka ya daɗe. Allah ya ƙara sauƙi." Cewar Jarud. Aisha ta amsa da amin, tana mai karantar fuskarsa. Sai yanzu ta kula ya rame a 3 days ɗin da bata gansa ba. "Wani abu na damun ka ne? Na ga ka rame, yallaɓai na." Ta tambaye sa cikin kulawa. A taƙaice ya ce, "Nope, in kuna buƙatar wani abu, ku tambayi Malam Baba."
Zai ba ku ko me kuke buƙata. Zan yi 'yar tafiya ne, ya faɗi a taƙaice. Ta biyo sa a baya tana faɗin, "Tafiya zuwa ina, ranka ya daɗe?" Yana ji ya yi banza da ita. Bai ba ta amsa ba, don ya gaji ma da maganar. Duk ya ƙosa ya bar gidan. "Allah ya tsare hanya," Hajiya Aisha ta ƙara faɗi. Nan ma bai ce komi ba. Har mota ta rako sa. Malam Wanzam da ke zaune a benci kusa da mai gadi, yana ganin Jarut ɗin ya rugo a guje, ya ƙaraso inda Jarut ɗin yake. Ya rusuna amma bai tsuguna ba, ya gaida su amsa. Ya kula Jarut ciki-ciki ya amsa masa. Gabaki ɗaya yana cikin yanayin da bai saba ganinsa a ciki ba. Hajiya Aisha ta kuma masa Allah ya tsare. Bai amsa ba wannan karon ma. Ta juya ta nufi part ɗinta, don ta kula gogon nata mulkin ya tashi. Akwai mate ɗin abin da yake damunsa, ta faɗi a ranta. Taɓa baki ta yi ta ce, "Oho dai, ni ko a jikina." Can ta matse masa. "Ni ai a daɗina, tafiyar nan taka. Yau tare za mu kwana ni da ɗan boy ɗina. Ya kwana yana min abin da nake so," ta faɗi a ranta. Nan da nan kuwa ta ji tsigar jikinta ta tashi. Tana shiga falonta ta ɗauki wayarta da ta bari a falon nata ta kira sa. Haɗi da nufar bedroom ɗinta. Cikin hanzari tana matsa cinyoyi. Nan da nan duk ta bi ta jiƙe. "Ina za ka je, uban ɗakina?" Malam Wanzam ya tambayi Jarut, ganin yana ƙoƙarin shiga motar da driver seat. Hakan ya ba shi tabbacin yau da kansa yake so ya yi driving, duk da bai gaya masa ba. "Fita zan yi. Duk abin da su Zulaiha da Aisha ke so ka ba su. Ammu ma duk abin da take so a bata," Jarut ya faɗi bayan ya shiga driver seat ya zuge gilas ƙasa. Shi ne yake masa magana. "To uban ɗakina, amma na sha ma ko gidan Amma za ka je?" Jarut ya girgiza masa kai kawai yana ƙoƙarin tada motar. "Ka bari mana in tuƙa ka. Ka fi shekara 2 fa rabonka da ka yi driving. Za ka iya tuƙi kuwa?" Cewar Malam Wanzam. Jarut ya ɗaga masa kai kawai alamar eh. Ya rufe gilas ɗin motar ba tare da ya sake ce masa komai ba. Ya ja motar ya fice a gidan. Malam Wanzam ya bi bayan motar tasa da ido. Shi da kansa ya kula da ramar da Jarut ɗin ya yi, kuma ya san duk damuwar ƙarin auren nan ne ya ramar da shi. Malam Wanzam ya koma kan benci kusa da mai gadi ya zauna yana ta tunanin ina Jarut ɗin zai je. A yadda yake masa magana ya ba shi tabbacin ba yau zai dawo ba kenan. Duka ma'aikatan gidan nasa mamakin ganin yau Jarut ya yi driving da kansa. Sun saba ganin in zai fita kullum tare da Malam Wanzam suke fita. Amma yau gashi ya fita shi kaɗai. Kowa fa mamaki ya kashe sa. Sai dai kowa ya yi shiru, ba hali a ce uffam. Tafiya yake yi a kan titi a cikin tsaleliyar motar tasa, amma sam bai san ma ina zai je ba. A yadda yake jin zuciyarsa, da ya ƙara auren nan, gwara Ubangiji ya amshi ransa kawai ya huta. Shawagi ya dinga yi a kan titi, har aka kira magariba. Ya yi fakin a daidai masallacin da ke cikin unguwar Dosa, masallacin Sheikh Jafar. Ya yi sallar magariba. Ya jima yana lazimi har zuwa isha'i. A nan masallacin ya yi sallar isha'i. Kanan ya fita ya bar masallacin, ya koma motarsa. Ya ga missed call ɗin Ammu kusan missed call 60, kuma har yanzu kiransa take yi, bata bar kiransa ba. Yana so ya ɗaga, amma bai san me zai ce mata ba har ga Allah. Shi ya sa gwara ya bar gidansa for 2 days, ko Ubangiji zai sa ta mance da maganar auren nan. Jan motarsa ya yi direct zuwa cikin hayin Ɗan Bushiya. Yana da gida a nan. Shi wallahi ya ma mance yaushe rabonsa da zuwa gidan nasa. Ya fi shekara 2 bai je gidan ba. Sai yau zai je gidan. Yana tafe yana saƙa da warwarewa a cikin zuciyarsa har ya isa gidan. Gidan mai kyau ne na gaske. Horn ya fara yi a bakin gate ɗin gidan, haɗi da dafa kansa wanda ke masa barazanar tarwatsewa, yana mai kallon wayarsa da ke ta ringing. A wannan karon Malam Wanzam ne ke kiransa ya ƙi ɗauka. Yana kallo ya masa kira uku amma ya ƙi ɗagawa. "An damu mutum," ya faɗi a bayyane, gabaki ɗaya kansa ciwo yake masa.
Irin ciwon kan da bai taɓa irinsa ba sai a wannan kwanakin, tunda maganar auren nan ya sako kai yake cikin wannan mugun ciwon kan. Sai da yayi hon uku kana mai gadin da ke gadin gidan ya fito a guje. Yana jin hon ɗin amma yana toilet ne. Yana leƙowa ya ga motar Jarud. Ya gane ta saboda lambobin motocinsa daban suke. Ya riga ya haddace su. Shekara 10 ba wasa ba. Cikin hanzari Baba mai gadin ya buɗe masa gate ɗin, ya danno kan motar ciki. Ya yi parking a parking space ya fito, yana ƙarewa gidan kallo. Ƙato ne sosai gidan. Ga ɓangare-ɓangare a gidan kusan ɓangare biyar. Ko'ina haske ne a gidan. Kai ka ce akwai mutane a gidan. A guje mai gadin ya ƙaraso ya zube ya fara jera masa gaisuwa. "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." "Barka dai. Ina makullin gidan?" Jarud ya faɗi yana nufar hanyar shiga part ɗin farko. Sam bai son hayaniya. Mai gadin yana da surutu sosai. "Ga shi nan aljihuna, ranka ya daɗe. Ai kullum da shi nike yawo a jikina." Baba Sani mai gadi ya faɗi yana lalubar aljihunsa ta cikin wandon jikinsa. Ya ciro makullayen gidan ya basa. Jarud ya amsa yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon part ɗin. "Mai gyaran gidan yana zuwa dai ko?" Jarud ya tambayi mai gadin daidai ya buɗe falon. "Eh, yana zuwa sosai. Duk bayan kwana 2 yake zuwa." Jarud ya ce, "Ok, daidai." Ya saka kai cikin falon, ya rufe ƙofar, mai gadi ya koma bakin aikinsa. Yana mamakin zuwan nasa gidan a wannan lokacin. Ya jima sosai baya zuwa gidan, kuma ko leƙo gidan baya yi. Amma 25 ga wata yake sa Malam Wanzam ya biya su haƙƙinsu. Shi ne ma yake zuwa gidan time to time ya duba lafiyar gidan. Kusan shekara 10 yana gadin gidan. Zai iya ƙirga sau nawa Jarud ya zo gidan. Jarud yana shiga falon ya kunna AC. Ko'ina tsaf-tsaf yake a falon. Kamar ka kalli kanka a tiles ɗin ƙasan falon. Akwai komi na more rayuwa a gidan. Kai ka ce akwai mutane a cikin gidan. Falon ya ji kujeru na alfarma kalar dark blue da golden yellow. Ba ƙaramin kyau falon ya yi ba, ba hayaniya. Ga wani makeken TV da ya mamaye bango ɗaya a falon. Yana kunna AC ya isa kan kujera three-seater ya kwanta, haɗi da dafa kansa da ƙarfin gaske. Ya kashe wayoyinsa duka biyun. Ya ijiye su a kan ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gefen kujerar da yake kai. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ya faɗi yana ƙara dafa kansa sosai. Daren ranar duk yadda ya so ya yi sallar dare, kasawa ya yi. Sai da ya kira Baba Sani mai gadi, ya ba shi kuɗi ya siyo masa tuwo a gidan abincin Hadiza Balangu da Panadol. Ya ɗan ci tuwon kaɗan kaɗan, ko loma huɗu bai yi ba, saboda abincin baya masa daɗi. Kawai ya sha maganin, ya koma ya kwanta. Minti 20 ya yi da kwanciya, bacci ya yi awon gaba da shi, mai mugun nauyi, sabida maganin da ya sha. Ya mance rabonsa da ya yi bacci mai daɗin wannan. A ɓangaren Hajiya Fatima, ta dinga kiransa bai ɗaga ba. Ga shi ya ce kar da ta dawo zai zo. Shiru-shiru har aka yi magariba ba ta gansa ba, kuma bai ɗauki kiranta ba. Kawai sai ta kira Malam Wanzam ta tambaye sa ina Jarud. A nan Malam Wanzam ke gaya mata ai ya fita tun la'asar bai dawo ba har yanzu. Ina ya je? Ita ce tambayar da Hajiya Fatima ta yi wa Malam Wanzam ɗin. "Wallahi ranki ya daɗe giwar sarki, ban sani ba. Na tambaye sa bai gaya min ba." Hajiya Fatima ta ja kwafa ta ce, "Shi ne ko ɗaukar wayata ya ƙi yi? Tunda aka masa maganar auren nan gabaki ɗaya ya canza rayuwarsa, kamar dai an masa bishara da barin duniya. Har ni zai ce ma zai zo, ya ƙi zuwa saboda wulaƙanci?" Hajiya Fatima ta faɗi cikin faɗa. Ba ƙaramin ɓata mata rai Jarud ya yi ba, saboda ya ce zai zo, kuma bai zo ba. Ashe ƙarya yake yi mata? Malam Wanzam daga cikin wayar ya ce, "A yi haƙuri ranki ya daɗe, bar ni da shi. Ko ƙarfe nawa ya dawo, ka ce da shi ina nan ina jiransa. Yau in ya kwana bai zo gidan nan ba, sai na saɓa masa. Sai na saɓa masa. Aure ne dai, wallahi sai ya yi sa in dai ina raye." Tana gama faɗar hakan ta katse wayar.
Malam Wanzam ya bi wayar hannunsa da kallo. Sai yanzu ya tabbatar da Hajiya Fatima ta ɗauki maganar ƙarin auren Jarud da muhimmanci fiye da tunaninsa. Allah ya kawo mafita, Malam Wanzam ya faɗi yana zaune har yanzu a bencin mai gadin shi kaɗai. Yana jiran shigowar Jarud, duk da dai yana ji a jikinsa. To masu sauraro.